Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim. Bakin dare kashi na 8. Ɗakin Hajiya Lubna ya nufa don ya rarraso ta, don ya san fushi take yi da shi. Bai sha wahala wajen rarrashinta ba, abinka da mata da miji, sai gashi sun bige da soyayya don dama tun da ya dawo ba su haɗu ba, saboda rashin kwanciyar hankali. Sai da komai ya wakana, Hajiya Lubna ta hau bashi shawarwari akan ya daina wasa da sallah, don ita ta san aljanu ne suka dinga tsorata shi, saboda babu wani kariya a jikin shi. Murmushi kawai Alhaji Bala yayi ya ce mata zai gyara, daga haka ya miƙe ya faɗa ban ɗaki. Siyayya yi wa Naila na fitar hankali, Hajiya Lubna sakin baki ta tana kallon shi, don siyayyar ma har da na banza, bata kuma isa ta hana shi ba. Idan ma ta yi magana cewa zai yi, ita kaɗai ce da shi, gware ya kashe mata. Sai da magariba suka dawo gida bayan ya kai su wajen shaƙatawa. Aka dinga jido musu siyayyar da suka yi ana shiga da shi cikin gida. Alhaji Bala yana tsaye aka gama shiga da kayayyakin Hajiya Lubna da na Laila kuwa dama sun daɗe da shiga cikin gida. Wajen motarsa ya koma tare da shiga ciki, ya saka makulli ya kulle. Wayarsa da yake communicating da su Skila ya ɗauka daga bayan seat ɗin motarsa don baya shiga da wayar cikin gida saboda tsaro. Bai yi mamakin ganin miss call ɗinsu ba, don ya san dole dama za su kira shi. Layin Kila ya fara kira, bugu ɗaya ya ɗauka. Yana amsa gaisuwar Kila ya ce, "Kar ku damu, komai yana tafiya daidai. Na ɗan shiga rububi ne, da fatan kowa yana cikin lafiya ƙalau." Sunan da yake cewa gidansu kenan da ke daji Bila. Kila ce mishi yayi, "Eh, waga duka muna nan. Akaram ne kawai har yanzu bai zo ba, sakamakon mom ɗinsa da bata da lafiya. Ya ma ce zai kira ka ya faɗa maka." Zancen banza zancen wofi. Ina ruwanmu da wani mom ɗinsa ba ta da lafiya. Eh, wa zai kula da ita to ko mutuwa ma ta yi, dole ya dawo bakin aikinsa. Ban san me yasa yake so ya ringa take umarnina ba, amma babu komai. Zan yi wa tufkar nan hanci, tunda mai hana ni ya riga ya tafi. Na kashe shi. Bai bari Kira ya yi magana ba, ya kashe wayar yana huci, tare da dialing ɗin lambar Akaram. A daidai lokacin da Akaram ke kan sallaya yana jan carbi, idonsa a lumshe, fuskar Samha na ta mishi iyawo a ido. Don kwanakin nan shi kaɗai ya san me yake ji akan Samha. Duk fitar numfashinsa sai ya tuna da ita. Bai taɓa jin son ya mace a zuciyarsa kamar yadda yake jin son Samha ba. Duk da sau ɗaya ya taɓa ganinta. Ringin ɗin wayarsa ne ya sa ya buɗe idonsa tare da ɗaukar wayar. Ganin mai kiran ne ya sa ya miƙe da sauri tare da gyara zamansa. Ya ɗaga wayar. Alhaji Bala faɗa ya rufe shi da shi yana cewa, "Wai me yasa kake so? Eh, me yasa kake so ka ga kana bijirewa umarnina ne? Yanzu kawai don uwarka ba ta da lafiya, shi yasa baka koma Bila ba tintini? Yo ko mutuwa ta yi? Na baka umarni ka ƙi bi Akaram. Babu abin da kake min, don haka abin da kake min ya isa haka. Yanzu ba zan yi tolerating wannan nonsense ɗin naka ba. Idan muka fita operation, dole ka ringa participating. Idan na saka ka doka, dole kuma ka bi. Baka isa ba kuma ka bar cikinmu ba. Don idan ka yi joining ɗinmu, babu fita. Idan kuwa ka dage za ka fita, sai na kashe ka, na kashe family ɗinku gaba ɗaya. Gudun tonuwar asirinmu. Yanzu ba an jima ba. Ka shirya ka tafi Bila, jibi muna da operation, kuma kai ne za ka yi leading ɗinmu a ranar. Ka ji mai nace ko ba ka ji?" Da ƙyar Akram ya iya cewa na ji, saboda tsananin mamakin yadda Alhaji Bala ya canza. Take ya fara tunanin ko dai mai gida ya fara ganowa shi ɗan leƙen asiri ne. Jikinsa na rawa ya fara neman ogan shi Abdullahi don ya gaya mishi halin da ake ciki. Shi ma mamaki ne ya rufe shi da ya gama jin abin da Akaram ya ce. Ajiyar zuciya ya sauke, ya ce wa Akaram, "Tabbas, Alhaji Bala ya kusa ya gano asirinmu.
Tun da kaji ya ce yanzu kai ma dole ka ringa participating idan ya fita operation. Akaram a hankali ya tashi ya ce, hankalinsa ya tashi, "Oga, yanzu ya za a yi? Ni fa ba zan taɓa iya wani abu ba. Idan ya fita rashin imaninsa har faɗe fa yake yi, yake sawa a yi wa yaran mutane da matansu. Ni a ganina kawai tunda mun riga da mun samu evidence kawai, gobe a je har gida a yi arresting ɗin shi." Da sauri ogan shi ya ce, "A'a, Akaram, ai ina ga yanzu ya fara gano ka ne, shi yasa yake so ya tabbatar ko kai ɗin ɗan leƙen asiri ne. Yanzu abin da za a yi, idan ya san wata ai bai san wata ba. Ka shirya ka je a yau ɗin kamar yadda ya buƙata. In ya so kafin ku fita operation ɗin, ka ringa ƙoƙari kana sanin wanda za a je a yi operation ɗin. Idan ya so sai ka sanar da mu ko da text message ne. Mu kuma za mu yi sauri mu sanar da su akan su bar gidan da dukiyarsu, kar su kwana a gidan. Kai kuma a wannan lokacin ka jagorance su a ranar kai ma irin baka da imanin nan. Kaga idan kuka je, kaga babu wanda za ku samu. Mun riga da mun rugurguje duk wani fulanin nashi bai sani ba. Haka za mu ringa mishi a duk lokacin da za ku fita. Da kai kawai ka ringa sanar da mu gidan da za a je, kaga a haka za mu kama shi red handed. Don ina so a ranar da za a kama shi, har a bidiyo covering da 'yan jarida za mu tafi. Ina so kafin mu yi arresting ɗin shi ya fara samun failure a duk fitar da za ku yi." Wani irin murmushi Akaram ya saki ya ce, "Hakan ya yi oga. Dama fargabana a ce ni ma zan aikata wani abu da hannuna da sunan investigation. Amma tunda za a ringa rushe mishi plan ɗin shi, ya yi daidai ai, kuma zai ringa updating ɗinku inda za a je operation ɗin. Don yana faɗa mana, so I have to get going. Don yanzu ya ce na tashi na tafi wannan dajin." Girgiza kai ogan shi ya yi game da jinjina ƙoƙarin Akaram akan aikinsa ya ce, "Allah ya tsare ka, ya kare ka da karewarsa, addu'ar mu na tare da kai." Murmushin jin daɗi Akaram ya ce, "Amin oga, na gode, bari na kira mahaifiyata, ita ma ta yi mana addu'a." A haka suka yi sallama. Akaram ya kira mahaifiyar shi, ita ma ta raka shi da addu'a. Alhaji Bala kuwa yana gama waya da Akaram, ya fito daga motarsa ransa a ɓace, yana tunanin bai san me Akaram ya ɗauki kansa ba. Dama mai gida ke hana shi ya cin ubansa. Yanzu kuwa tunda mai gida ya ware, dole ya buɗe wa Akaram wuta. Operation da za su fita next sai Akaram ya yi kisa ya kuma yi fyaɗe. Wannan ya zama dole, idan ya ƙi kuwa ya harbe shi. A daren ranar Alhaji Bala sam bai yi bacci ba. Yana ta bincike akan Alhaji Buba, mai gwalagwalai hamshakin mai kuɗin da ke zaune a garin Kano. Duk wani information da yake so ya samu a kan shi. Ya samu abu ɗaya kawai ya rage mishi, ya san yanayin gidan. Wayarsa ya ɗauka ya kira wani Sharon da ba shi da aikin da ya wuce ya ringa mishi bincike akan yanayin gidan da za a je operation. Dan Sharon ya ƙware ta wannan fannin. Yana gama gaya mishi, Sharon ya ce, "An gama." Shi dai ya ji alert gobe zai ji cikakken bayani akan description ɗin gidan. Washe gari kuwa ya tura Sharon kuɗi. Ƙarfe 4 na yamma Sharon ya mishi sending description na gidan Alhaji Buba mai gwalagwalai. Murmushin nasara Alhaji Bala ya yi, ya ɗauki wayarsa ya kira Kila. A lokacin duk suna zaune a wannan ƙaton falon har da Akaram da ke zaune a can gefe yana danne-dannen waya ƙarama da take hannun shi. Amma duk abin da su Kila suke yana kallon su. Tun da Alhaji Bala suke waya ya sa ya nutsu tare da baza kunnuwansa don ya ji mai yake cewa, don kafa a cikinsu da Kila kawai Alhaji Bala ya fi yadda da kuma shi fi yin waya. Bayan minti 5 Kila ya katse wayar yana murmushi, ya kalli su Lion da hankalinsu gaba ɗaya yake kan shi. Ciki kuwa har da Akaram ya ce musu, Ogani ya kira ni, ya ce gobe mu shirya da sassafe mu tafi Kano, mu sauka a gidansa na can, don ƙarfe 1 dare za mu tafi operation gidan Alhaji Buba mai gwalagwalai. Ya ce akwai shegun, idan ba a yi wasa ba, dukkanmu sai mun samu 1 million. Don a gobe yake kai kuɗin cinikinsa gida kafin ya kai banki. Wani ihu Sulaim suka saka, Akaram shi ma ya wayance yana ihun murna. Nan da nan kowa ya hau lissafin abin da zai yi da miliyan 1 idan ta shigo hannunsa. Ciki kuwa har da Akaram da ke lissafin a wayar shi. Na karya, nan kuwa text message ya tura a gun ogan nasu akan gidan da za su je operation gobe. Ogan shi kuwa yana receiving ɗin text message ɗin Akaram. Ya tashi ya haɗa kan yaransa guda biyu suka ɗauki hanyar gidan Alhaji Buba mai gwalagwalai. Dan sananne ne. Suna parking ɗin motarsu. Motar Alhaji Buba mai gwalagwalai na shawo kwana da wani mota a biye da shi a bayansa da escort na 'yan sanda saboda kuɗin da suka ɗauko. A lokacin da Abdullahi ya yi wa Alhaji Buba mai gwalagwalai bayani, jikinsa ne ya hau rawa, zufa suka hau keto mishi. Kwantar mishi da hankali suka yi suka ce, su dai buƙatar su ya ɗabi iyalin shi da dukiyarsa, su bar gidan, duk wani abu da ya san mai mahimmanci ne, ya kwashe ya bar komai a hannunsu. Jikin Alhaji Buba mai gwalagwalai na rawa ya ce musu, ko dai su bar garin. Abdullahi ya ce a'a, gide samu wani wajen, ba sai ya bar garin ba, kar ya damu, yana cikin tsaro. A taƙaice, a daren Alhaji Buba mai gwalagwalai suka bar gidan da iyalansa da dukiyoyinsa, suka koma wani gidansa da ke can wajen gari har da 'yan sanda biyu masu gadin shi. Babu komai a gidan da ya wuce furniture da kayan kallo. Alhaji Bala kuwa Allah Allah yake gari ya waye, ya ɗauki hanyar Kano don ya san akawun ɗinsa zai cika da kuɗi. Kuma Alhaji Buba mai gwalagwalai yana da lafiyayyun abinci masu numfashi da zai ci ya ƙoshi. Tun da asuba Alhaji Bala ya ɗau hanyar Kano. A lokacin guda suka isa Kano da su kila. Sai da suka ci suka sha suka huta, ya kalli Akaram fuska a ɗaure, ya fara magana yana, Akaram, a yau kai za ka zama oga a wajen operation ɗin nan da za mu yi a yau. Sai ka ci abinci, dole duk wanda ya yi mana gardama, ina so ka kashe shi har lahira. A baya na yi tolerating ɗin irin waɗannan abubuwan naka, yanzu kuma dole ka ringa participating idan muka fita operation. Ka ji ko baka ji ba? Akaram da sauri ya gyaɗa kansa yana, insha Allahu oga. Alhaji Bala kuwa ya yi tsaki, ya kwanta yana hararo yanda zai huta a jikin 'ya'yan Alhaji Buba mai gwalagwalai. Ƙarfe 1 dare dot suka dira a cikin gidan, kasancewar Alhaji Bala ya san description ɗin gidan. Shi ne a gaba yana leading ɗin su Akaram. Su Akaram yana biye da shi da wani dogon bindiga a hannun shi. Sai zare ido yake alamar no mercy. Cikin isa da gadara, Alhaji Bala ya zauna akan ɗirka-ɗirkan kujerun da ke dirke a falon. Ya ɗora kafa ɗaya akan ɗaya yana girgizawa tare da ƙarewa falon kallo. Sulayen kuwa tuni suka raba kansu don su taso mutanen gidan, ciki kuwa har da Akaram da ke ta abu a zafafe kamar gaske. Alhaji Bala wani irin murmushi ya dinga yi, shi kaɗai, a lokacin da yake bin ko'ina da kallo yana hararo irin dukiyoyin da zai tafi da su. Layin da kela a tare suka dawo falon a gigice suna, "Oga, babu kuwa fa a gidan nan, babu inda bamu duba ba." A daidai lokacin da Akaram da Black su ma suka fito daga ɗaya ɗakin da ke cikin falon, su ma suna, "Oga, wallahi mun duba ko'ina, babu alamar mutane a gidan nan, ballantana kaya." What? Alhaji Bala ya ce yana miƙewa hankalinsa a tashe. A tsawace ya ce, "Ku mai da hankalinku ku duba ko'ina, ina za su je? Sai da na sami information sosai akan Alhaji Bala mai gwalagwalai kafin mu taho." Da sauri suka ƙara raba kansu suna duba ko'ina. Akaram kuwa kamar gaske har da cilli da abin da ya gani.
Alhaji Bala bin bayansa ya yi hankali a tashe, yana kuma following description ɗin da Sharon ya tura masa na gidan. Sai gashi har bedroom ɗin Alhaji Buba mai gwalagwalai. Babu inda ba su duba ba, babu kowa, kuma babu abin da suke so su gani. Har da duba su durowa da ƙarƙashin gado. Jikin Alhaji Bala ne ya ɗauki rawa, yana tunanin ko dai Sharon ne ya sanar da su za su zo shi ya sa suka gudu suka bar gidan. Idan ba haka ba, ya aka yi suka san za su zo? Rai a matuƙar ɓace ya ce, cikin kakkausar murya, "Ku wuce mu tafi, ina ga ya riga da ya san da zuwa mu." Akaram wani irin juyowa ya yi, in serious, yana, "Waye ya gaya musu za mu zo? Yanzu haka za mu zo mu tafi, ba mu samu komai ba? Haka za mu tafi ba mu samu komai ba?" Alhaji Bala zuciyarsa ke tafasa, bai samu sararin bashi amsa ba, saboda ɓacin rai. Ya sa kai ya bar falon da sauri, suka mara mishi baya. Akaram kuwa ya yi ta gode wa Allah a ransa yana, "Soon za ka zo hannu ɗan iska kawai." In dai za su je operation, Black ne ke jan mota, amma Alhaji Bala da kansa ya ja motar sai gudu yake. Falfalawa. Su Kela dai kallonsa kawai suke don sun san ransa a matuƙar ɓace yake. Wani daji ya yanka da ba su san da shi ba, yana ta kutsawa ciki, suna ta so su tambaye shi, suna tsoro. Fakin ya yi a wani ƙofar gida, ya fito a fusace, su Kela suka mara mishi baya da sauri. Alhaji Bala buga ƙofar gidan yake kamar zai ɓalla ƙofar. Sharon da ke kwance shi da budurwarsa suna bacci a firgice. Suka tashi jikinsu na rawa, suka kankame juna suna neman wajen ɓuya. Alhaji Bala ganin babu alamar za a buɗe gidan ne, ya sa ya kalli Lion, a take Lion ya gane me yake nufi. Ya ɗane katangar gidan tare da shiga ciki. Ya buɗe musu ƙofar. Akaram kuwa hankalinsa ne ya tashi, ya fara tunanin me suka zo yi gidan. Allah ya sa ba wani muguntar Alhaji Bala zai yi ba. A daidai lokacin da suka shige suna bin Alhaji Bala a baya. Akaram sai addu'a yake a ransa. Bugu ɗaya Alhaji Bala ya yi wa ƙofar ɗakin. Ɗakin ya buɗe. Sharon da budurwarsa har fitsari suka sake a wando saboda tsorata da suka yi. Alhaji Bala ya tsaya daga bakin ƙofa yana bin Sharon da wani mugun kallo. Jijiyoyin kansa a tattashe. Sharon kuwa ganin Alhaji Bala ne da yaransa ya sa ya soke ajiyar zuciya yana dafe ƙirjinsa. Yana, "Oga, ashe kai ne? Ai da ka kira ni a waya, wallahi ka tsorata mu." Wani mugun tsawa Alhaji Bala ya daka mishi yana, "Ni za ka yaudara? Sani, ni za ka ciwo amana? Na saka ka aiki, na biya ka kuɗinka. A ƙarshe ka zagaye ka je ka faɗa wa Alhaji Buba akan ya gudu, ya bar gidan za a zo a yi mishi sata ko?" Sharon jikinsa ne ya hau rawa. Cikin in'ina ya fara girgiza kai yana, "Wallahi tallahi ban gaya mishi ba, wallahi ban gaya mishi komai ba. Kar ka manta oga, ba yau na fara maka irin wannan ba." Alhaji Bala ransa a ɓace ya nufi wajen Sharon. A tunzure ya shaƙo bes ɗin jikinsa, ya haɗa shi da bango, yana, "Wallahi sai ka biya ni kuɗina, sai ka biya ni kuɗin da na rasa, babu wanda ya isa ya ci amana ta na ƙyale shi." Akaram salati kawai yake a cikin ransa, don ya san sai Alhaji Bala ya kashe Sharon. Alhaji Bala a tsawace ya kira sunan Akaram yana, "Shoot him!" Sharon ko ya zube a ƙasa, ya riƙe ƙafar Alhaji Bala, yana roƙon shi. Akaram kuwa jikinsa ne ya ɗauki mugun rawa, don ba zai iya kisan kai ba. Shi ma ya san rashin harbin zai sa asirinsa ya tonu. Dan Alhaji Bala ya ce, idan suka ƙara fita operation sai ya yi kisan kai, idan ya ƙi kuma Alhaji Bala zai ɗago shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 8. Sai mun ƙara haɗuwa a kashi na 9 domin jin yadda ta kaya. Kar dai kuma ta yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV. Mun gode.